Kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai ta tashar don mu yi karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da muryar zamani ta ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai ta tashar don mai ƙaruwa. Kowanne irin batu gare ka, shirin ka kira mu za mu ɗauka domin gyara ga rayuwarka. Muka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Da rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai ta tashar don mai karuwa.
To madalla masu sauraron wannan shiri na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a wannan zaure a wannan makaranta domin tattauna al'amuran yau da kullum dan ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauƙi mu raba, shiri bulale kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. To muna roƙo Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharran ƙarfe, sharran mutum, sharran aljan, sharran dare da rana, ruwa da wuta, sharran harshe, sharran zuciya, sharran ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatan mu baki ɗaya. Ka ba mu shugabanni na gari, ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron wannan shiri mai albarka a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Asma'u Sadiq, Asma'un Kano da Jigawa kai tsaye, inda za mu tattauna tare da abokin tiritiri
Hamisu Musa Sidi mai sauraro, assalamu alaikum.
To Mala Hamisu, barka da safiya.
Barkan Barka da dawowa
ki dai. Barka da hantsi. a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na wannan rayuwa. Kuma ga waɗanda suke biye da mu a cikin wannan shiri mai albarka tun daga ranar Litinin har wannan rana ta Alhamis, muna tattaunawa ne akan wato makomar 'ya'ya mata, musamman 'yan mata waɗanda ake ta bayani akan su yadda ya kamata a ce rayuwarsu ta inganta cikin tsari da seti, yadda za su samu dacewa ko da sun je gidajen aurensu, wato a samu daidaito tsakaninsu da mazajensu, wanda ake ganin cewa ana ta tattaunawa manya-manyan malamanmu da suka shigo da iyayenmu suka shigo wannan shiri mai albarka, wato ƙungiya kacokanta ta matan musulmai na Afirka, wanda suka zo domin su ba wa iyaye da su kansu 'yan mata a cikin wannan shiri na wannan rayuwa, wanda kuma a ƙarƙashin wannan tafiya ƙungiya daban-daban sun shigo sun ba da gudunmawarsu, kuma muna godiya sosai da irin gudunmawar da suka bada, wanda a yau insha Allah za mu kasance da manyan malaman musuma a wannan zaure domin ƙara tunatarwa da ci gaba da tattaunawa akan wannan batu na ganin an samu daidaito tsakanin iyaye da 'ya'yansu da kuma yadda za su ba su tarbiyya har su je ɗakin mazajensu ba tare da an samu matsala ba. A yau muna karɓar bakuncin wato Malam Mayi Naniya. Malamu ne maka barka da shigowa wannan shiri.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Sannan a hannu guda muna tare da uwa shugaba kuma ta Amwa, ita kanta wato Malama Aisha Ishaq Sulaiman. Malama Aisha, barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda wato gabatarwa ta gabata, ina ga kafin mu fara da shi kansa Malam Mayi Naniya, za mu fara da ke ganin cewa tun a ranar Litinin mun tattauna batutuwa iri daban-daban wanda 'yan uwa mata daga ɓangarori da dama suka shigo kuma suka tofa albarkacin bakinsu suka ba da gudunmawa a wannan tafiya, wanda ake ta ɗora alhakin wannan matsaloli akan iyaye mata. A matsayinki na shugaba a wannan tafiya kuma wanda kuna ta tiritiri da 'yan matan ganin kun koya musu tarbiyya, wani irin jan hankali kuke ƙara yi kullum da iyaye, tunda an ce kusan wannan matsalolin suna farawa ne daga iyaye mata?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo wannan rana tare da Asma'un Kano da Jigawa, Asma'un Arewacin Najeriya ga baki ɗaya ma. Hakika yau kwana na huɗu kenan muna gabatar da wannan program akan matsalolin da ya shafe mu da 'ya'yayenmu musamman mata. Tun ranar da aka fara wannan shiri ana ta fito da yadda aka yi aka samo ma wa'annan matsaloli, ta yaya aka samo su, duk an yi bayanan su, yan uwa sun kwararo bayanai kwana kusan uku gaba ɗaya. Amma anan nake cewa yan uwa na mata iyaye kar su ga kullum ana ce su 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 ne su ne suka yi kaza su, a'a, ba wai abin da muke nufi ba kenan. Muna dai ƙoƙari ne mu ga mun fito da kowace matsala daga kuma inda ta fito din. Ba wai mun ce uwa ce kaɗai take samar da wannan matsaloli na rashin tarbiyya ko rashin ladabi ko kuma rashin sanin haƙƙin auren ma. Iyaye maza ma suna fa taka nasu irin yanayin rawa a cikin wannan, saboda ai tarbiyya mutum ɗaya baya yin shi, sai an haɗa uwa an haɗa da uban sannan za a samu ingantaccen tarbiyya da ake so. Kuma a mafi yawan lokuta ma iyayen 'ya'yan sun fi tsoron ma iyayensu maza. To a nan sai aka samu wani rashin sa'a a wasu lokuta, ka tarar cewa uwa ta zama jajirtacciya, ta tsaya akan duk wani aiki da ya wajaba a kanta don ta ga cewa an samar da zuriya ɗaya ba, ta amsa sunanta na mace as-saliha, amma rashin sa'an da za a yi sai kuma kaga an samu matsala a gun mijin. Shi kuma ya zama namiji ne wanda yake da masifan san 'ya'yan shi, amma so fa irin na sangarta. A yayin take ta ƙoƙarin ɗora 'yarta akan turba madaidaiciya ta yadda za a gudu tare a tsira tare, a'a shi kuma uban sai ya kawo so da ƙauna ya ɗora ma wannan yarinya, bai so ya ga ta yi motsi na wahala. Kullum da uwa ta ce zo mu shiga kicin mu yi kaza kaza, uban nan idan shi akai ta takura ma yarinya.
A'a, in uwa ta ce ɗau tsintsiya ishara ki mofin, sai ga dan me ta je makaranta ta dawo ta gaji, ai ya kamata bai ta huta, ta tsangwami yarinya. Kaga uba ya hana sakat, ya hana uwa nan sakat, ya hana ta ta aiwatar da abin da ya kamata ta aiwatar a matsayinta na uwa wajen tarbiyyar yarta, cewa komai dan daɗewa sai yarinyar nan fa ta bar gida. Amma sai kaga uba ya yi kicin kicin, da zarar ma an mata wani abu, ko da uban baya nan, uban yana zuwa su ce daɗi an yi kaza an yi kaza, shi kuma zai yi kan uwar. To a nan muke kira ga irin waɗannan mazaje su sani fa cewa Allah su tambaye su game da wannan amana fa da aka ba su. Su kansu ƴaƴan amana ne fa a hannunsu, da uwar da ƴar gaba ɗaya amana ce a hannunka, kuma za a tambaye ka game da wannan amana da aka baka, yaya ka riƙe su? Ka riƙe su bisa tarbiyya ta Islama ko ka riƙe su bisa san zuciyanka? Yarinyar nan za ta tafi gidan mijinta komai dan daɗewa, ka tsaya kaga ka bata tarbiyyar da ya kamata, da in ta je gidan miji za ka riƙa samun ladan auren. Za ki ga irin wa'annan iyayen fa har taka kafa suke idan miji an samu saɓani da ƴarsu, su kirawo mijin ko su je har gida su same shi su kora mishi rashin kyautatawa. Wai dan me zai ci mutuncin ƴarsu in baya so ya sako musu ƴarsu mana, dama shi yayi nadaman bashi ƴarsa. To wa'annan abubuwan su ne muke so mu aiwatar da wannan program namu a kansu, mu ga yaya za a yi a magance duka waɗannan matsaloli da suke afkuwa yau da gobe. To wannan shine abubuwan da nake so in ja hankalin iyayen maza, ko da su zama masu ba wa matansu haɗin kai. Matuƙar iyaye matan suna kan daidai, matuƙar ba su sulluɓe ba su kauce akan tafarkin shari'a ba, to uba ka zama mai ɗaure mata gindi, ko da ta yi kuskuren ya zamana ba a gaban yar za ka nuna mata cewa ta yi ba daidai ba. Ya kamata ka bari sai yar ta tashi, sannan sai ka ce to aiko ina ga kin ga abu kaza da kika yi da abu kaza da abu kaza ba daidai ba ne, kaza da kaza da kaza ya kamata a yi. To wannan zai tabbatar wa yar cewa eh lalle zaman aure zama ne fa muhimmin gaske. Dan ni ko a gidan ban taɓa ganin sa'an sa tsakanin mahaifiyata da mahaifina ba. Amma in kullun zaka hantari uwar a gaban yar, kullun zaka ci mutuncinta a gaban yar, tana ta ƙoƙari tana ta ƙoƙari, amma kullun kana sare mata gwiwa, yar za ta rena uwar. Za a samu gaba gibi a tsakanin yar da uwar na girmamawa. Zai zama na uwar in ta faɗi magana yar ba ta saurare ta ba, saboda me? Saboda babanta ya ɗaure mata gindi a wajen uwar. Don haka komai uwar ta fita ma yar na tarbiyya zai tashi a banza ne. Sai an je gidan miji kuma a zo a yi ta samun cakwakiya, a yi ta samun matsaloli, ka kasa sanin kansu da gindinsu. Kai dai ka san uwar yarinyar nan mace ce mai kamula, mai tarbiyya, mai sanin ya kamata, amma yau kaga an aure ita kuma yar ta zama shiririciya, ka kasa fahimta ashe baban ne daga ƙasa yake cin dunduniyan uwar. Da haka irin waɗannan iyayen su ma in Allah da za a baje kolin su a lokacin da za mu gabatar da wannan daura, ta yadda su kansu 'ya'yan idan sun ga uban zai sulluɓe a irin wannan yanayi za su iya ba baban shawara su kansu, saboda ai akwai ilmantarwa tsakanin ɗa da mahaifi. Ɗa zai iya gaya baban shi abin da ya kamata ta hanyar da ya dace, ya ta iya sanar da uwarta abin da ya kamata a lokacin da ya dace, da uslubin girmamawa da kuma sanin girman na gaba.
To muna godiya Malama Aisha da wannan ƙoƙari da aka yi, inda kuma a daidai wannan lokaci za mu je ga shi kansa Malam Mayinaniya mu ji irin ƙarin haske da zai yi akan batun da Malama Aisha ta yi, musamman ma ga iyaye maza a wannan bagire.
Jama'a assalamu alaikum. Ni jinjina zan muku da ita malama, kun zama abin da ake cewa gyattaɓari. Wani ɓari ne aka yi shi, taɓare na imani, taɓare na mutunci, da abu ne yau an san halin da ake ciki. Kamar addu'ar da kika yi, mutunci yau ya riga ya zama wani iri, ya karanta, addini ya karanta. Da ka hau kan kwalta za ta fassara maka halin da muke ciki, da ka shiga kasuwa za ka ga halin da muke ciki, da ka kalli shugabanninmu haka, malamanmu suna faɗa za ka fassara su. Duk wani abu da yake ya fito fili ka kalle shi, to duk wannan matsala a ina aka same ta? A yajiya abin nan da kuke ƙoƙari daga gida ne, daga gidan aure ne.
Daga mata da miji ne. In dai aka yi gidan aure mai kyau, yanzu duk da za a tattaru hankali, wannan aikin da kuka ɗauka hajiya, a tattaru da duk wani mai nutsuwa ya ba da ƙarfi domin ingantuwarsa, to shi ne hanya ta farko da za mu samu warware matsalar. Domin ne abin duk da kuke faɗa ai takawa kuke faɗa, ana so a dasa tsoron Allah ne a aure. Shi kuma wanda ya tsoraci Allah, Allah ya ce yana ba shi mafita. Ɗabi'u ne, halayya ce ta tsoron Allah. Mai gida kullun gida sanda zan yi aure da ita matar da za ta yi aure, ma'ana ma'aurata baki ɗayansu su sani cewa bautar Allah suke. Domin waccan aya da Ubangiji ya faɗa mana, a ya sanya mana ma aure ai alama ce, dalili ne, shaida ce, fitowa fili ne na Allah ɗaya ne. Don haka sai ya halicci mace da namiji da taskunu ila waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. So ba maganan ma mu zo mu aure ko wannan gidan, a'a muna tabbatar da kaɗaitar Allah ne. To don mu sani a gidan nan banda umarnin Allah da hannun Allah babu abin da muke aiwatarwa. Mu aiwatar da umarni, mu bar abin da ya hana. So a takaicen takaitawa, idan mun kalla da yake musulunci addinin adalci ne, miji an aza mashi nauye-nauyen shi, mata an aza mata. Amma idan ana maganar tarbiyya ko reno, to fa magana ce ta haɗaka, magana ce ta haɗa hannu, abin da ake cewa wato teamwork. Duk wanda aka samu yanzu a nan gidan baba masinja idan ya sakaci ya takaita ga abin da ya wajaba a kansa, sai an samu tangarɗa.
Sai an samu, dole ne.
Kuma tangarɗa sai ta fito ƙarara. Saboda haka miji ko mata kowa isasshe ne. Hunna libasun lakum wa antum, ma'ana hunna libasun lakum ba maganar sutura ba, ma'ana kowa isasshe ne da kowa, ba wanda zai tsaya sai da wannan.
Haɗaka.
Yayi ya duk girman gida aka ce nan gidan maza ne, duk gidan nan aka ce gidan maza ne, sai kin ga ya zube miki, ba shi da mutunci.
Gaskiya.
Aka ce maka gidan mata ne kawai nan, sai ka sa ma aya tambaya.
Gaskiya ne.
To abinda nake so in faɗa, haɗuwar waɗannan tarbiyya, maganar gaskiya daga cikin Sayyid Qutb ya faɗa jigajigai na tarbiyya huɗu ya aji, duk da ba wannan nake so in kalla ba, amma maganar gaskiya in dai kana so ka samu ma ya wacce take ta je gidan miji ka ce madalla, to fa sai an samu baitin muslim. Baitin muslim kuwa tun da shi ana yin sa ne tun daga yin aure, auren masu gidan, so ma'ana tun daga zaɓin miji, tun daga zaɓin mata. Musulunci ya ware matar da za ka zaɓa, ya ware mijin da za ki zaɓa, kuma kowanne aka samu akasi sai an samu matsala. Domin me in ji karin maganar Larabawa, faƙi da shi ila yuɗi. Ai babu ba ta da wani suna sai babu. Mutum ne ba shi da tarbiyya, ina kake tsammanin za a samu wani ɗan tarbiyya? Mace ce mara tarbiyya, ina za ka samu wata 'yar tarbiyya tare da ita? So idan aka samu waɗannan abubuwa da Allah ta'ala ya nusar da mu, annabi ya nusar, tunda Allah da ya dinga faɗar standard da criteria ɗin nan sai ce ula'i da na mutanen kirki da na ƙarshe, ula'ika da una ilan nari wallahu ya da'u ilal jannati wal maghfirati bi izni. Babu musiba a rayuwa irin da mace ta yi rashin sa'ar zama da namijin kawai, ko namiji yi rashin sa'ar zama da macen kawai. Babu wuta a duniya da ta kai wannan, babu aljanna a duniya da ta kai namiji Allah ya haɗa shi da matar kirki, ko mace Allah ya haɗa ta da namijin kirki. To idan aka samu wannan, a nan ne ɗan nan yana da mahaifiyar ƙwarai, yana da mahaifin ƙwarai, za a rene shi. A renon nan abin da nake son faɗa ya jama'a shine, ya mace za ka samu malaman fiƙo duk suna faɗa, wa murbi lijariyatal murahiqa li'annaha bil baligati lahiqa. Gaba ɗayan tarbiyya timetable ne. Tun ɗaya yana ciki akwai abin da za a yi mai, in an haife shi akwai abin da, in an zo kwana 7 ga abin da za a yi mai, ya shekara ga abin, har ya kai shekara 7. Kuma ya bambanta da mace da namiji, domin tashin su da riskar su da haɗuwa da maza yan uwansu mata, na mace daban ike da namiji.
So abinda malamai suka faɗa cewa mace wacce take murahika wacce bata shiga cikin manyan mata ba, kuma ta aza ta ga ta motsa tsaka-tsaki,
Ta tsakiya kenan? Tsaka-tsaki.
Bata kai irin teen age ba ma. To akwai ɗabi'un da kai uba ma za ka dinga umartarta, amma ita tarbiyya tana da salo. Abin da ya sa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna da min kawai dai in ci da su. A'a, ai matan nan da aka bani iliminta an bani shi, addininta an bani shi, ranta, mutuncinta, komai rigamarta gaba ɗaya tana hannuna. So tun da ko tana hannuna, kuma abin da zai baka mamaki, ni da na je ba za a bani ba, sai da na tura wakilai, sai da aka sa min shaidu, sai da aka aza min kaza, kuma na bayar a gaban mutane, watakila har da sai da malimamin gari.
Haka.
Sannan aka ce kuma ga alkawarin Allah, kuma a tuna maka fa amanar manzon Allah ce, kuma a tuna maka Allah yana ce maka wala tansawul fadala bainakum, wannan yar fa da aka bani ba baiwa ta bace. Sannan kuma in te min halayyarta ita ta mace, aka ce kan manta yau mutuncin da iyayenta suka yi mu, domin in na je gidan wasu hajiya na ce ana nema ba za a ban ba, yau ko sun ce wai na zama mutum.
To malam, za mu karɓi saƙon talla ga Hamisu Musa Sidi gare ka.
Kamo da lamuryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala rediyo ake yin shirin wannan rayuwa.
Cuma Dalla, barkanmu da dawa daga karɓar saƙonni a cikin wannan shiri namu na wannan rayuwa, kuma shiri ne da yake tattaunawa akan matsaloli na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke mu raba. Kuma kamar yadda aka sani masu sauraro, a wannan zama muna tare da manya-manyan malamanmu, ko in ce tun daga ranar Litinin har zuwa wannan rana, waɗanda suka shigo domin ba wa wannan shiri gudunmawa da al'ummar duniya baki ɗaya. A halin yanzu muna karɓar bakuncin Malam Bashir Daurawa, wanda muke maka barka da zuwa malam, da fatan an shigo cikin ƙoshin lafiya.
Barka ne, assalamu alaikum.
Na'am. To masu sauraro, kamar da aka sani, kafin mu tafi ga saƙon talla mun ji bayanai daga Malam Mahi Naniya, wanda ya kwararo bayanai wanda shi ma Allah yadda za mu ƙara samun dama mu ƙara shigo da shi domin ci gaba da tattaunawa. Malam, kamar da shirin muka yi ta tattaunawa akan makomar 'ya'ya mata, musamman 'yan mata waɗanda ake wa aure a waɗannan lokuta, wanda idan an yi auren kuma ake samun matsaloli daga wurare da dama, wanda kusan ake ɗora alhakin akan iyaye, wanda batun da muke ta yi kenan tun a ranar Litinin har wannan rana mai albarka, wanda aka gangaro aka gangaro aka zo ga iyaye maza, wanda aka ce su ma akwai gudunmawa da ya kamata su ba da, tun da aikin kamar haɗa ƙarfi da ƙarfi ake gaba ɗaya don ganin an samu tarbiyyar. Har yanzu dai akan haka muke magana. Ban sani ba malam, wace irin ɗauraya za ka yi mana kafin kai shigowa ta musamman, saboda ina tabbatar masu sauraro a sati na gaban Allah da mun yi kamu babba, kuma za mu yi ta kama abinmu har mu ji ya isa mu. Malam, bismillah.
Ta'uzu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir samil alim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ba da masu saurare a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Matsalolin da ake kallo kamar a ce ‘ya'ya mata idan sun yi aure, matsalolin da suke bujurowa na rashin jin daɗin auren ma wani lokacin da lalacewar auren, za a ta jingina laifin zuwa ɓangarori da dama. To amma tun da shi laifi bai da ubangida, duk wanda aka tura masa zai yi ƙoƙarin ya ture ne, ba zai karɓa ba. Sai dai ita gaskiya guda ɗaya ce. Babbar matsalar mu a yanzu akan maganar auratayya shine sauka daga kan manufar da ta sa ake yin aure din, wanda sanya mutum akan manufa, in aka faɗi wannan kowa ya san wanda yake ɗora wani akan manufa. Idan an haifi ya, an san suwaye suke da alhakin ɗora 'yar akan manufa. Zancen a ce laifinsu ne ko ba laifinsu ba ne, an sani. Idan uba ne yake da alhakin ɗora ya akan manufa, to an sani. Idan uwa ce take da alhakin ɗora 'yar akan manufa, to an sani. Sannan akwai gaɓoɓin da watakila an ɗora ta akan manufa, Amma gudunmawar ɗora manufar, suwaye suke da alhaki a ciki, suwaye ƙawayenta, a wani lokaci suka zama ƙawayen nata? Sannan in an zo za a yi aure, me manufar ku ga yin auren? In aka tambayi mata su waɗanda suka yi auren suka samu matsala, da za a tambaye su a ce me matsala, watakila sai ta ce matsalar ni mahaifiyata ce, ita da ta shiga daga ciki ta ce mahaifiyarta ce bata gaya mata haka tsarin yake ba, ko ta ce a mahaifinta ne, domin ita tana ganin akwai zaɓinta da abin da ta zaɓa, amma mahaifinta ga abin da ya tsaya ma akai saboda wata buƙata irin tasa, kuma yanzu da aka yi auren ita gashi matsalar inda ta fada a ciki. Watakila da za a tambaye ta ta ce a'a, kawai kasancewar ta bahaushiya, al'adar Hausa ce ma ita ta cuce ta, domin bata fahimci al'adar ba, ko tana ganin tana da zaɓi ko gyara akan tsarin al'adar da yanda suke neman aure, wanda hakan ne yasa da an ba ta dama ba a irin wannan al'adar ba, da ta ba da irin nata zaɓin. Wataƙila ta ce a'a, mijin da ta aura ne ya rufe ta. To duka waɗannan suna dunkule ne a cikin manufa. Lokacin da kake da ya, kike da ya, ya kamata a ce kina da ginanniyar manufa wadda ita ce shari'a ta sanya a yi aure a kanta, ke kuma kika gina yarki kuma kika ɗora auren a kai. Haka kai ka ɗora yarka ka gina auren a kai. Wanda ya zo neman aure shi ma akwai gudunmawarsa. Ke ya, da zancen da ake yi da tattaunawar da ake lokacin neman aure da bayar da dama da aka yi iyaye su zama su ne suke zaɓa ma 'yarsu mijin da za ta aura, duk shari'a da ta tsara wannan abin akwai manufa a cikin tsarawa. Me yasa ku kun girma, kuna da hangen nesa, kun ga jiya yanzu da ku ake ganin yau, yanzu ga 'yarku za ku aurar da ita, kuma ku kun san menene aure, kun zauna a cikin auren, kun san inda wata matsala kun sani, in babu matsaloli kun sani, ya kamata ce kuna da cikakken ilimi na toshe baraka da za ta faru. To dan me an cije ki ko an yakushe ki za ki ƙara sa 'yarki ko ka sa 'yarka a cije ta ko a yakushe ta? An ba ku dama ta tantance wanda za ku ba 'yarku. Wajen ba da 'yar nan akwai abin da ya kamata ku kula da shi, shine shi wace manufa ce ta kawo shi auren.
Auren.
To manufar ta dace da irin yadda kuka shirya 'yarku akai? Manufar bata dace ba? Idan manufa ta dace ta zamo ɗaya, sai ku sa rai cewa za a samu abin da ake buƙata. Idan manufar bata zo ɗaya ba, to kun san kuma abin da kuka yi a ciki. Duk lokacin da aka yi ban tafin makauniya tsakanin manufarka da manufar wanda ka ba ya, to kada ka sa rai da cewa abin da zai biyo baya zai yi daidai da kai ko ya daidai da shi. Dukkaninku ba za ku samu abin da kuke buƙata ba.
Da shi mai karɓa da
Da wanda ya karɓa da wanda ya bayar ba za su samu abin da ake buƙata ba.
Haka.
Don haka kenan yanzu ni ba ina son na ce ga mai laifin kai tsaye ba.
Haka.
Amma dai ga wani abu wanda yana daga cikin makasudin da yake sanyawa ake samun laifin da ake jefefeniya da shi tsakanin waɗanda suka bayar ko waɗanda suka karɓa ko su waɗanda aka haɗa auren. In ana neman mafita akan wannan, kenan akwai buƙatar abubuwa da yawa. Abu na farko shine ilmantar da su waɗanda za su yi auren, su san menene auren kuma ya za su yi. Da yawan 'yan mata, inda za ki tambaye su ko ki magana da su, abinda fa suka ɗauka aure biki.
Wannan shagalin ne.
Su wannan ne biki. Da haka sanda ya zo neman auren su, abinda suke auna shi shine wannan zai iya bani kuɗin bikin da ya kamata ya bani na yi dina ko na yi kamar reception ko na yi kaza, zai iya min wa'annan abubuwan, event ɗin da za mu iya yin biki a ciki, wannan zai iya biyan wannan wajen. Shi wannan saurayin da ya zo neman aure na, ba zan ji kunya ba in na nuna ma ƙawaye na shi lokacin da za a yi biki.
Gaskiya ne.
Har ma wannan shi ya fi damanta, zai iya yiwuwa in zai ta ji kunya ta ma ajiye shi, a ba da aron wani na ofe, a sa shi a yi nuni da shi a wajen waccan bikin da za a yi, in an zo aure a je a zauna.
Kuma mala a kalli ta kalli cewa lefan da aka yi wa kawarta shi ita ma
zai iya mata wannan. Wa'annan abubuwan su fa su take kallo a matsayin aure. Bata san zaman auren ba, kuma ba a karantar da ita shi ba. To yanzu wadda ta kalli wannan ta yi zaɓe, me yasa ba za ki tunanin cewa daman a cikin matsala ta yi zaɓenta ba? Ai tana cikin matsala. Shi ma wanda ya zo zai yi auren, samarin da ake ganin sun haifar da matsala a lokacin aure ko bayan an yi aure, shi ma bai da wannan karatun auren, bai san menene auren ba. Abin da ya ɗauka shi ma kawai wata ta kawo ruwa yake buƙata, ko wata ta shiga mota yake buƙata, wata ta nunawa a taro ita yake buƙata. Wannan fa ita ce manufarsa, bai tunanin wancan ba.
Sannan yana miƙe, idan ma bai yi tunanin wannan ba, bai san menene je zomo a cikin auren ba. Abin da ya ɗauka shine mafarkinsa. Da zaki same shi yana shirin yin aure, zai ce na kusa yin aure, duk matsalar da ake sha ta wanke kwanuka, in zan ci abinci a gida a kasa bani kwano, a sake wani an kusa gamawa. Ai ni yanzu in ne aure, in ma na zan ci abinci ko na ci abinci, ta za ta wanke min hannu, dan yatsu na sai dai ta sade min. Mafarkinsa irin yanda yake yi wani abu ne wanda watakila a duniya ma babu wannan abin.
Gaskiya.
Watakila aljanna ce abin da yake tunani, ko yana jin cewa ba zai samu bacin rai ko damuwa ba a cikin Ta yaye.
damuwarsa ta yaye.
To wannan shine tunaninsa, ba a gaya masa akwai matsala a ciki ba. To kuma ya zo ya nemi auren a haka, a irin wannan ginin aka zo aka yi auren aka tafi, dan me ba za a samu matsala ba? Wasu sun gina auren su, kowa yayi wa kowa sani, amma kowa ya rufe kowa. Yanda ya nemi auren, dukkaninsu akan shirin ƙarya, akan tubalin toka aka gina. Yadda ake tattaunawa da ita da yadda aka bayar da ita, akan tubalin toka aka gina. Shi kuma aure in an je an zauna komai zai fito fili. To lokacin da wannan koman ya fito fili, sannan ne matsaloli suke faruwa.
an yi yunwa
Duk wanda zai je sulhu, abinda ake gaya masa ba ta min kaza, ko yana cewa ba a yi mata kaza, duk ƙarya ce. A ginin da aka yi tun farko, a nan matsalar take. Naka in tattaunawa za mu yi akan wa'annan matsalolin, to abu ne a jere kamar guda shida wanda a kansu ya kamata mu kalla, kuma in an tashi warwara su ɗin za a warware. Abubuwan nan guda shida, duk inda abu na farko shine duk inda aure yake a al'umma, abu biyu ne yake gina shi: addini da al'ada. Ba wani aure da za a yi, ko arna ne waɗanda ba su da addini suna tunanin maguzawa ne su, to suna ɗaura aurensu ne akan al'ada. Domin akwai wani abu na aure wanda fitara ce, Allah ne ya ƙiri mutane a kansu, dabbobi aka kire su a kansu. To in kuka sauka daga kan wannan fitarar taku ta al'adar ku da kuka tashi, kuka ɗauko wata al'ada wadda ba taku ba, kuka gina auren ku a kanta, to ba za ta karɓe ku ba, ba za ta karɓe ku ba. Sannan idan addini ne, akwai ƙa'idoji da sharuɗa wanda ya shirya su, shi ya san aure addini kuma sai ya tsara auren. Saboda sanin da addini ya ma aure, sai ya faɗa abin da ake nufi da aure a ciki. Manufar aure shine za a samu nutsuwa, amma haka kawai za a samu wannan nutsuwar? A'a, sai an bi ƙa'idojin da wannan nutsuwar za ta samu a cikin aure. Wannan shine abu na farko, addini da al'ada lokacin da za a gina aure. Abu na biyu yana da alaka da wannan, domin bayan da za a yi kai wani abu sai da ilimi a kansa.
Haka ne.
To in ka ɗauki wanda bai fahimci abu ba da wanda bata fahimta ba ka sa su, dole a samu matsala a ciki.
Sosai.
To dole sai an fahimtar da su menene aure. Shi ya san aure, ita ta san aure, sai a yi. Ko a baya da ba a zauna a karantar da mutum aure, a karantar da ita aure, to ba a basu auren. Abin da ake shine in aka yi musu auren sai a riƙe shi, a riƙe ta, a dinga shuna wa juna su.
Ana nuna
suna cikin gidan gandu ne ko suna ƙarshen kulawar iyayensu ne, har sai lokacin da aka yi da sanyi fiƙa sai a sake su. Amma yanzu haka ake yi? Ba haka ake yi ba. Wataƙila lokacin da za a nemi auren, duk ƙa'idar da kuke son a kafa bai ba santa ba, shi yayi abinsa. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku shi ma yana da alaƙa da wannan. Mutum ya san kansa, ita ta san kanta, ko shi ya san kansa. Da yawa akan zo a yi ta sulhu akan matsala. Yanzu da za ki tambayi wanda yake shirin aure da wanda ake shirin aura, ki ce saboda Allah menene abin da ya fi ɓata miki rai a duniya, me ba kya so a yi miki, kawai ki tare ta hanya ki gaya mata, ba za ta iya baki amsa ba. Ita ma bata san abin da yake ɓata mata rai ba. Ko ta ce bari ta yi tunani, sai ta ɗauko takarda, sai ta yi tunani ta tuno menene
wanda yake ɓata rai,
ba ta san shi ba, sai ta tuno. A ce to menene yafi burge ki a rayuwa, to ita ma sai ta tuna, to shi ma sai an masa wannan. Dan me za ku zo ku zauna zaman aure, kai baka san ma abin da yake bata maka ba, to ya zaka san abin da yake bata waninka?
Ba zai yi ba.
Kai baka san abin da yake burge ka ba, ya zaka san abin da yake burge waninka? Wannan shine abu na uku da ya kamata a sani. Abu na huɗu shine akwai bambanci tsakanin rayuwar mace da rayuwar namiji. A kuma aure ana buƙatar a haɗe jinsi biyun nan, mace da namiji, su zama ɗaya. Shine ma'anar kalmar azzawaj. Gauraye wani abu guda biyu Jinsi biyu su haifar da abu guda ɗaya ya zama aure, shine abin da ake nufi da azzawaj. To akwai halitta da ɗabi'ar mace, akwai halitta da ɗabi'ar namiji. Da yawa mata yanzu za su ta muku magana, su ta tambaye ku, su ta tambayin malamai, mijina sai ne ta abin da zan faranta masa amma baya gani, baya gode min, babu kulawa, babu kaza, babu kaza.
Baya gani. Ayi abinci, ba wannan.
To da za a zauna da ita, ba fa ta san mijinta abin da yake buƙata ba.
Shi yasa.
Ai akwai individual differences da ake da shi, kowane mutum yana da wani abu nasa ne da ya shafe shi. Ke abin da ta baki labari kika gano a fim din Tarkon Kiyayya an yi a waje kaza, yanzu kina buƙatar kiwa mijinki, to wancan abin da ya burge bancan mijin na fim, kina jin mijinki shi ma na fim din ne wannan abin zai burge shi? Ba lalle ba ne. Wata kawa ce ta wata bata labari an yi kaza, an yi kaza, wannan abin ya burge ta, to lalle wannan abin da kika ɗauko daga wajen ƙawarki, in kin wa mijinki wannan abin zai burge shi? Ba lalle ya burge shi ba. Ya kamata a ce abin da kika yi kike jiran ayaba, abin ya dace ayaba, ya dace ya burge ki, to ya burge shi sannan sai ayaba. Ba a san wannan ba. To shi ma mijin bai san ɗabi'un mata ba. Irin maganar da ake da mace ba iri ɗaya ake da namiji ba, ba iri ɗaya ba ne maganar su, duk ba iri ɗaya bace. Zan iya ba da misali da sauri wanda kowa zai iya ganewa.
Haka.
In yanzu ana buƙatar labari ko magana, mace in ta fashi fita unguwa ta je ta dawo, mijinta ta ce ba ni labari, tun daga tsayuwarta a bakin titi da yadda ta tare abin hawa da kaza, sai ta je kuma ta bashi, kuma abin da take buƙata ya zauna ya saurara.
Ya saurara.
Kuma tana yi watakila tana taba shi, tana yi tana cewa ka gane, tana yi tana ce masa dan Allah fa, haka za ta yi sai ta taya ta a labari.
Gaskiya.
Namiji shi kuma baya buƙatar wannan abin.
Dogon
Shi abin da yake buƙata kawai ba shi muhimman abubuwan kawai da shi ne kawai abin da yake buƙata.
Takaitattun
To ta san wannan? Ba ta san wannan ba. Na biyu, zai iya shiryawa namiji da mace, ya ce mata za mu tafi unguwa kaza, abin da zai faranta mata ko ya faranta masa, shi ya kirkiro. Wataƙila abin da yake nufi wani dan cilin ne yake buƙata yanzu shi da matarsa su yi.
Haka.
To za su fita, amma kafin su fita sai rai ya ɓaci.
Kan a shirya.
Kan an shirya, amma yanzu
Wato akar makalla, shi sa kenan idan miji ya haɗu da mace mai wato ya tambaya cewa ina da ina ka je, sai ya ji ta gunjire shi.
Yanzu nan zai sai ta ce mijinta baya hira da ita.
Ƙwarai ko da ana yi da haka ake wallahi.
Salon da take bi take magana ba irinsa ba ne.
Haka ne, tana so ya bi salon da take.
Yawwa, haka ake yi.
Na gane.
To yanzu sanda za su fita, ya zo yana waje yana jiranta, watakila ya buɗe mota ko ya gyara mashin, tana wata ce ki da Allah kin daɗe muna ta jiran ki, da kin san muke shirya baka. Wannan magana da yake mata ya bata mata rai.
Ita eh.
Kuma wannan magana cin mata mutunci ne. Watakila har a je a dawo an bata wannan tafiya.
An ba ta tafiya.
To amma ɗabi'ar namiji haka ne? A'a.
Ba haka.
Shi namiji ki same shi a majalisa ki gani, kada Allah sha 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 kai kaza, mun haka muke hira, ko ba wani bacin rai ba ne, ba komai ba ne. To shi haka yake ɗauka, in yi miki ma ba bacin rai ba ne.
Sai ni wala sai ta ganin kamar faɗa akai ba.
Ba faɗa ba ne, wannan halittarsa ce, saboda haka sai an karantar da ita ya namiji yake magana, ya ɗabi'an namiji take.
To gaskiya ne wallahi malam ya ba mu
Wannan a daura a baje mana.
A gaskiya malam ya ba mu wallahi.
To akar makalla, waye da alhakin karantar wannan tsakanin iyaye a iyayen maza da mata?
Gaskiya mun gode malam da wannan.
Shi aure hanyoyi biyu kadai ake samun farintar aure ko karantar aure, ta hanya biyu ce, banda ita babu wata hanya. Hanya ta farko shine abin da aka rubuta a ilimi a littattafai aka ajiye shi. Hanya ta biyu ita ce hanyar waɗanda suka sha suka rufu a cikin aure.
Haka.
Banda wannan ba wata hanya. Akwai abin da babu a littafi, sai waɗanda suka gajiya da yau suna sa rai ganin gobe, su za su baki me ake nufi da aure.
Wato kunne ya girma kai.
Wannan su ne kaɗai hanyoyin da ake bi. Da haka ke da kike da yakki, yakki tana zama yar shekara 12, to dole ta zama ƙawarki.
Allahu akbar.
Dole ta zama ƙawarki. Kai ma ɗanka yana zama ɗan shekara 14, dole ya zama abokinka.
Na'am.
In kana buƙatar jikoki masu nagarta, to banda abin da ya karanto, nuna masa rayuwa. Naka yara kwaikwayo suke daga gidansu.
Haka.
Imitating ya take daga gidan uwarta. Haka shi ma abin da yake faruwa daga wajen mahaifinsu haka yake ɗauka. In ba ku ja su a jiki ba, to za su koya a wuraren da mafarki ne.
Na'am.
Yanzu babbar matsala, kalmata ta kusa da ƙarshe, shine babban matsala, aurenmu yana yiwuwa ne a cikin bacci, kuma in an yi baccin an farka daga bacci, shikenan sai auren ya mutu. Amma a bacci ake yin, a mafarki ake yin sa. Daga ya farka daga mafarkin, ta farka da ya gane reality haka abin yake, sai ce wallahi ban yadda ba, ita ma sai ta ce ban yadda ba, sai aure ya mutu.
To malam, Allah ya saka da alheri, lokaci ya cin mana, kuma kamar yadda aka sani masu sauraro za mu dora saboda akwai muhimman bayanai waɗanda ba a gama fito da su ba, amma dai insha Allahu malam zai dawo mana a sati mai zuwa. Za mu fitar da ranar da za mu sanar da ku cewa insha Allahu malam zai shigo a ranar Litinin. Za mu gaya muku ran da malam zai shigo.
Zai dora a bayanan nan da malam ya fara yi, musamman akan abin da ya shafi aure da haƙƙin da ya kamata namiji ya gane cewa nashi ne, da abin da mace ya kamata ta fahimta ita ma akan batun aure, kamar yadda malam ya yi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. A madadin su kansu manyan malamai da suka shigo wannan shiri mai albarka, Malam Bashir Daurawa da Malam Mahi Naniya da ita kanta Malama Aisha Ishaq Sulaiman, kuma shugaba ta wannan babbar ƙungiya ta Amwa, matan musulmai na Afirka, muna godiya sosai. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuban harshe ne, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsara mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya, ka ba mu jagorori wato na gari. Ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatan mu baki ɗaya. A madadin jagoran shirin Ahmad Garzali Yakubu da abokin tiritiri
Hamisu Musa Sidi.
To Asma'u Sadiq Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mu ta lafiya.
Wannan.